Yanzu duk wanda ke garin nan ba wanda bai san Malam Ɗahir Bauchi bai da kuɗi ba. Kuwa yana da kuɗi ko bai da kuɗi? Amma baka isa ba dan kana ɗan ɗariƙa, duk babin kawai ka tafi gidan shehi da wata matsala ta rayuwa. Amma mu saboda mutane sun rena mu, wani matarsa zai saki zai ƙara aure, sai zai faɗa ma matarsa ta bashi matsala ya saki ta aure zai ƙara, kuma kai yake jira ka kamfato kuɗi ka bashi tafi zai je aure. Reni ne mana.
Ban san me yasa malam yayi wannan magana ba. Wato nasallahu salamata wa lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata magana in ka ji ta sai ka rasa ta ina ma za ka fara maganan ta. Yanzu ba malam maganan da yake yi, ba wanda bai san Shehu Dahiru Usman Bauchi yana da kuɗi ba, amma ba ɗan ɗariƙar da ya isa ya tashi ya je ya kai masa matsaloli ko wani abu makamancin haka, ko ya roƙe shi ya ce ya bashi kuɗi zai ƙara aure da sauransu. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan Allah malam mu ji tsoron Allah. Wallahi da Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yi magana, kar ka shigar da kanka cikin abin da baka da ilimi. Wallahi kuna shigar da kanku cikin abin da baku da ilimin sa, ba ku san me haƙiƙanin abin ba. Abu na farko malam sai yana gwada cewa kai an zo an roƙe ka, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba a zuwa a roƙe shi, kaman kana haɗa yanzu kana gwada kanka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yanzu ka yi wa kanka adalci. Zaka ba da misali a kanka, sai ka nemo tsaranka, sai ka nemo sa'anka wanda kuke daidai kai da shi, sai ka gwada misali da shi. Amma ka kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai ka bari in ana maganan Malam Abubakar Mamudu Gumi aka kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to nan in kayi kaga kayi ka ba da misali daidai. Amma misalin na farko yanda ya ruguje, kana magana akan kanka, sannan kuma sai ka kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan kadiyar abu na ɗaya kenan. Nasiha na biyu a wannan ɓangaren, maganan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba wanda bai san yana da kuɗi ba, gaskiya ne. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya rufa masa asiri, Allah ya rufa masa asiri, ya yi masa arzikin da ba basarake ba, ba mai kuɗi ba, ba ɗan kasuwa ba, ba talakan gari ba kuma Allah ya masa wannan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah akan wannan. Amma abin da baka sani ba malam shine, yaro in baka san gari ba saurare daka, tambaye mu mu ka je ka gani. Kullum yanda kake ganin muridan da suke zuwa gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan yau mutum 1000 sun zo gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina tabbatar maka biyu in 200 in sun kawo hadiya, to ina tabbatar maka 800 sun zo karɓa ne. 800 sun zo karɓa ne. Yana daga cikin al'adar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ko zuwa aka yi wasu su zo su ce akar makallahu a yi ba mu kuɗi, a ba mu gida za mu yi aure, za ka ga wasu daga cikin muridai ko wasu daga cikin 'ya'ya suna musu tsawa. Haba malam, a yanda shai zai ce wajen ku suka zo ko waje na. Wannan mu shaida ne, bai ma daɗe da faruwa da ni ba. Wani bawan Allah ya zo yana ta irin wannan, na ce akar makallahu ku dinga sassautawa, ku dinga sassautawa. Kuma duk yanda suke, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai taba zuwa wani ya zo da buƙata ya ce a jira, sai ya tsaya. Duk yanda za ku mai tsawa zai tsaya ya shiru, ya ce ba ruwanku. In ya gama, in buƙatar za a bashi duka, a bashi duka, in ba za a bashi duka ba, a ce mai to ga abin da ya samu yanzu ka yi haƙuri ko ka dawo wani lokaci. Bai taba wani ya taba zuwa wajensa ba. Bukatun da wallahi mabukata a yanzu zan iya rantsewa da Allah, gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi waɗanda a yanzu suke cin abinci a ƙarƙashin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na rantse da Allah babu wani sarki ko wani gwamna ko wani attajiri da za ka iya nuna wanda suke cin abinci kullum a ƙarƙashin sairin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Babu, wallahi babu. Wannan yaƙinan yaƙini wallahi, rayukan da kullum za su ci a ƙarƙashinsa, wallahi babu gwamna, babu attajiri da yake cin abinci irin yanda bayin Allah suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Barin baka wani abu guda ɗaya. Yanda ka faɗa ka ce Allah ya masa arziki, to ka bincika musamman garin da kake Kaduna. Kowa ya san alaƙar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Kaduna, haka ne? To ka je ka binciki gidajen Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da suke Kaduna. In ka gama ka zo ka binciki na Bauchi, in ka gama ka binciki na Kano, in ka gama ka binciki na Abuja, ka binciki na Naija, ka binciki garuruwan da duk yake da gidaje. Ka nuna mana gida ɗaya da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake haya, yake aka sa wani haya a cikin gidajensa. Wasu ma ba gidaje ba ne, kamar ni nan gidana nan makwabtana kana fita bakin titi tankace can hotel ne gashi nan ka talla, ga kuma wani gida na Sheikh Dahiru Usman Bauchi a nan. Ka je ka duba ka gani, gaba ɗaya an fitar da mutane hotel ne aka zuba almajirai. Mutum ya zo bani da ɗaki zan yi aure, shiga fi sabilillahi wa rasulihi. Wannan kuma kake magana a kansa, kai magana akan abin da ka sani a karmakallahu.
Kai magana akan abin da ka sani, kai magana akan abin da ka sani. Da aka ga an zo Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, za a zo a kawo wannan, ya kawo hadiyan a 1000, dubu kaza, dubu kaza. Kana gurin kuma zaka ga an ɗauka, masu buƙata sun zo, a rabawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan. Haka fa lamarin yake. Duk gidajen Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, gidaje ɗaruruwa, ba gida ɗaya da ake haya, duka almajirai ne kawai. Abin da ake dubawa, ya alaƙar ka da Alƙur'ani? Kana da alaƙa da Alƙur'ani, tafaddal, zo ka zauna, ka zauna har tsawon rayuwanka, har sai ran da Allah ya baka. Amma kaga duk baka san wannan ba, wanda za su zo kuwa kullun ne. To ku dinga magana akan abin da kuka sani, kar ku dinga shiga lamarin da ba ku sani ba. Mu ma sai wallahi sai da ta kai wani sa'in da 'ya'ya da jikoki da almajirai ana wajen, zaka ga akwai wanda ni na masa nasiha akan irin wannan na Sayyidina Umaru da Sayyidina Rasulullahi din kenan. Na masa nasiha, na ce yanzu ai inda shi yake kuna zuwa, kuna zuwa shehi ku ce shehi kaza, shehi kaza, shehi kaza, ku me kuka yunkura? To amma shehi baya son wannan, fada yake. To da haka dala ku dinga magana akan abin da kuka sani. Ko ƴaƴansa ne ya ji za su yi magana, zai kwaɓe su, zai ce ba wajen ku aka zo ba, ba ruwanku. Da haka wannan maganan da kake malam, kana magana ne akan abin da baka sani ba. Na baka abu ɗaya, ka je ka lissafa. Sannan kuma abu na biyu wanda zan baka a cikin wannan ɓangaren, ka je ka duba Shehu Dahiru Usman Bauchi tsakanin Najeriya da makarantu na Alƙur'ani sun fi makarantu guda 500. Ka je ka bincika, shin zaka iya samun wata makaranta da ake haddatar da yara Alƙur'ani cikin sauƙi yanda ɗan talaka da ɗan mai hali zai iya shiga irin makarantunsa? Ka je ka duba. Ku kuwa makarantun kun an je yanzu kun fi son ku ga an kawo ɗan minista, ɗan sanata, an kawo ɗan gavana, an kawo ɗan reps, an kawo ɗan majalisa, 'ya'yansu su suke shiga makarantunku. Ta yanda kuɗi makarantunku sun fi makarantun gwamnati tsada. To shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantun Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi sun fi arha akan makarantun gwamnati. Ba makarantu da aka same su ga sunan yayan talaka, sai sa zaka gan an tashi kaman do haka zaka ga mutane sun zo. To dan Allah akramaka Allah, muna ba da shawara ku dinga magana akan abin da kuka sani. Abin da ba ku sani ba ku ja ku yi shiru. Kuma dan Allah a dan rage kiyayya. Waɗansu abubuwan mun fahimta kiyayya ce take sa ku kuke fassara mu da yadda kuka ga dama. Allah ya mana luɗufi, Allah ya haɗa kan musulmai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daidaita al'amuran mu, musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan hali da ake ciki na arewacin Najeriya, kashe-kashe, kidnapping, waɗannan abubuwa, banditry ɗin nan, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya gyara mana shugabanninmu, ya saisaita zuciyarsu, ya ba su daman yi mana adalci. Mu kuma Allah ya ba mu daman yi musu biyayya matuƙar suna kan daidai, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana niyoyinmu, Allah ya ba mu ikhlasi, domin ikhlasi shay'un ne sa'abul manal. Ikhlasi abu ne mai wuyan ba a da'awansa. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu, Allah ya sa mu gane, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wannan gajeren nasiha ne, Allah ya sa ta yi amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.